Hangen Dala ba shiga birni ba.
Sanata Barau Jibrin, koma gefe, ban mu da shi.
'Yan PDP Kwankwasiya wanda suka ɗauko kwangila ta rusa jam'iyyar PDP.
Ibrahim Soja Kantin Kwari shine halattaccen shugaba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin nama a wannan rana za mu fara ne da leƙawa tsakar gidan jam'iyyu da yanzu haka jam'iyyar APC da ma jam'iyyar PDP haɗi da jam'iyyar NNPP da ke mulkin Kano ke fama da rikicin cikin gida. Farawa da jam'iyyar APC, inda ake ganin wata sabuwa ta kunno kai tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya sauke tsohon minista Honorable Tijjani Muhammad Gwarzo daga kujerarsa. Wannan dai ta sanya wasu maganganu sun fara fitowa tare da zargin jan zaren siyasa tsakanin ahalin gidan siyasar Honorable Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da na Sanata Barau Jibrin. Hakan dai ta sanya matasa irin su Amina Agaji Tudun Fulani shigowa tare da ajiye ayar tambaya ga tsohon minista Honorable Tijjani Muhammad Gwarzo.
Gaya wa tsohon minista na garinmu na Gwarzo, yadda ka shigo ta bakin ƙofa kana maganar wai baka zargin shugaban jam'iyya na ƙasa Sanata Barau Jibrin, koma gefe, ban mu da shi, mun san shi, ya san mu, bai taimaki al'umma Kano ta tsakiya ba. Distinguished Sanata Barau Jibrin, lamba 4 a tarayyar Najeriya, ka fi ƙarfinsa, ka fi ƙarfin ilahirin al'umma gidan siyasar sa.
Amma shi ya ce ma yana rigima da Sanata Barau Jibrin.
Shekara biyun Barau a wannan kujera ta mataimakin shugaban majalisar dattijai tafi tarihin siyasar gidan Audu na Gwarzo. Sanda za a yi ma kujerar minista, yadda yaran gidanka suke cewa ba za a yabawa national chairman ba, suka ce kai fighting kujerarka ta zo hannunka. To don haka kai ka san inda lancika lancika da jalla kujalla da kai har mai girma shugaban kasa isu da leka. Me isa lokacin baka ce a ba tsohon ɗan takarar gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba? Wannan rigima ba ta Barau bace, ta Hajiya Lami bawa kansiliya ce, woman leader ta gidanka wadda ta yi shekara 18 ka gaza amfanar da ita. Tana zuwa China, tana zuwa India, amma yanzu ko kona tattarawa ba ta iya zuwa domin kun tattare ta a gefe. Barau ya taimaki maza, ya taimaki mata. Yau duk wanda ije gaban Barau, ko ka taimake shi ko baka taimake shi ba, sai ya taimake ka. Wane ne ike zaizaye yan Kwankwasiya a jihar Kano in ba Sanata Barau Jibrin ba?
Ba wai ga matasa irin su Amina Agaji Tudun Fulani ba, shi ma dai baban nan kira Alkantara shigowa ya tare da jaddada goyon bayansa ga Honorable Yusuf Abdullahi Ata.
Wannan fata da kai mana a jihar Kano, da izinin Allah da yardar Allah, 2027 APC za ta ci zaɓe a jihar Kano, saboda waɗannan abubuwa da aka sa ƙwarya a gurbinta. Mai girma Bola Tinubu, muna godiya, kuma muna kira da tsohon minista, irin waɗannan lafazuzzukan da kake yi, mutane fa su ne maka shaidar fa ba ka ɗaukar tawakkali na siyasa, saboda waɗannan irin abubuwan fa da kake yi sun taɓa faruwa a baya. Mutane kar su rinƙa yi ma shaidar za ka kawo mana husuma da rigima a jam'iyyar APC. Da ikon Allah, duk wani ɗan gaza gani na siyasa, buƙatar Barau za ta biya 2027, saboda irin abubuwan da Barau ya zo yana yi a jihar Kano, irin abubuwan da ya zo yana taimakon 'yan jam'iyya. Yanzu irin abin da Barau ya ɗauko zai yi a jihar Kano, tun da aka fara demokuraɗiyya a Najeriya babu sanata da ya taɓa yin irin abin da yanzu Barau zai yi wa 'yan jam'iyyar APC. Amma sai ka ji 'yan baki da kunu sun zo suna wai Barau baya taimakon 'yan jam'iyya. Da ikon Allah da yardar Allah, duk wani ɗan balaja'u na siyasa sai Barau ya ga bayansa a jihar Kano.
To da yake baban nan kira Alkantara na bayyana nagarta irin ta Sanata Barau Jibrin, ya sanya muka ji Honorable Musa Umar Jingau da ke shugabantar ƙungiyoyi masoya Sanata Barau Jibrin a jihar Kano na martani ga masu ƙalubalantar sanatan.
Ai shi Barau Jibrin Maliya gangaren ne, kafi gwani a siyasa, kuma shi a siyasa ma ai yayi satu, saboda haka alherinsa ne yake ja masa. Dan wancan na yammacin wa yake kira ƙauye ko farawa ya zo ya faɗi magana haka, to ai ya faɗa ne kawai sarransa. Itina fa mu muka yi rigimar ji sabon, billahi lazi ba abin da za su iya Barau Jibrin Maliya. Shi dan gata ne a gun Kanawa. Shi fa burin Barau Jibrin Maliya idan ya samu 100 ibada 80, kuma kowa ya san haka. Mu ga mai ƙungiyoyin matasan jihar Kano masu goyon bayansa, wallahi duk wanda zai taɓa Barau to mu ya taɓa. Na je rabon taki, na je rabon shanu, na je rabon awakai, na je rabon motoci, abubuwa da yawa a Kano ta Arewa. Ai wani abun alherin nan ma da mutanen Kano za su shewa su munna su sawa Barau Jibrin Maliya alkhairi, motoci ƙwaya 60 har da ɗaya, babura barkatai.
In ji shi Tuma Daki Kunci ɗan amanar sanata na Tumfafi na Bina Abdallah. Kai ma ka ce, mu ma mun ce sai Maliya. Mun bi dan haka muka haɗa masa ga mai ƙungiyar matasan jihar Kano. Yau shekara 2 muna wannan aikin. Wallahi abin da ike yi a Kano ta Arewa shi muke fatan yi a Kano Santarar, shi muke fatan yi a Kano ta Kudu. Saboda haka ga mai ƙungiyar matasan jihar Kano, ku tsaya ku nutsu mu ci gaba da wannan aiki. Barau Jibrin Maliya mun yi magana da shi, ni da shi a gaban shi Tuma Daki Kunci a Afasan, yace madalla, ya gode Musa Umar Jingau. Saboda haka mu dan jira, muna kan layi da ikon Allah. Barau namu ne za a yi, kuma wallahi mun saka wando kafa ɗaya da mutum. Duk wanda zai taɓa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi za mu maimaita masa na sabon.
Honorable Musa Umar Jingau kenan. Shi ma dai ambasada Mansur Haruna Ɗandago shigowa ya tare da ya ba wa jagororin jam'iyyar ta APC bisa ƙoƙarin kawo haɗin kai a jam'iyya.
Mai girma Distinguished Sanata Barau Jibrin na bakin gwargwadon ƙoƙarinsa wajen taimakawa jama'a da hidima ga jama'a jam'iyyar APC. Mai girma jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana yin bakin gwargwadon ƙoƙarinsa wajen hidimtawa jam'iyyar APC. Da mai girma kwamanda a gida, Kwamanda Murtala Sule Garo, da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da mai girma sabon ministan nan namu mai albarka, mai daraja, mai girma Alhaji Yusuf Abdullahi Ata, mu ne maka fatan alkhairi tare da godiya da roƙon Allah Ubangiji ya riƙe maka wannan ofis da aka baka. Mun gode wa Allah. Mai girma Hajiya Mariya Bunkure, ƙoƙarin da take muna gode mata, muna sa mata albarka. Wannan aiki take Kano ta Kudu, Kano ta Arewa, Kano ta Tsakiya, Abuja ma tana bakin gwargwadon ƙoƙarin ta wajen fitar da kunyar Baba Dr. Abdullahi Umar Ganduje da goggogo uwa mutan Kano. Babu shakka ya zama dole mu gode Allah. Sannan in kira da roƙo ga mai girma Abdurrahman Kawu Sumaila, kai da mai girma Kabiru Alasarrum, dan girman Allah ku kalli girman Allah ku to jam'iyyar nan tamu ta APC, war jam'iyyar ku ce, gidanku ne, nan aka san ku, nan aka san mutuncin ku. Wannan jam'iyya ta Kwankwasiya bar san darajar ku ba, to mu muka san mutuncin ku. Dama tsautsayi ne da kaddara ta sa ku bar jam'iyyar, to Allah ya kaddara ku da gidanku. Ina roƙon ku a matsayin na ambassador Mansur Haruna Andago, ku kalli girman Allah ku dawo jam'iyyar nan tamu ta APC, mu ci gaba da mutunci, mu ci gaba da zumunci, mu ci gaba da alkhairi, haɗi da mutunta juna. Dan Allah dan Annabi, mai girma Ali Madaki, kai ma ka to jam'iyyar nan duka mu haɗu, jam'iyya ce ta masu daraja wanda suka san mutuncin mutane.
To da yake kalaman na ambasada Mansur Haruna Ɗandago ya karkare da batun zabarin siyasa, ya sanya dattijo Sani Garka Ɗan Batta ke cewa tuni suka shirya tsab domin dai samar da maslaha a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Dole irin mu dattawa wanda Allah ya nuna mana jiya ya nuna mana yau. Aka yi NEPU da mu, aka yi PRP da mu, aka yi SDP mai doki, aka zo aka PDP da mu, aka zo aka yi maja da mu. To dole in mun ga fitina mu ƙoƙarin yayyafa mata ruwa, ba mu ƙara mata ruwa ba. Saboda haka Ja'in Na fahimci maganar kawu, na fahimci maganar shugaban jam'iyya Dungurawa.
Baba.
Ya kamata mai girma shugaban jam'iyya Dungurawa, wannan magana da ka faɗi to ka janye ta. Domin mai kawu ya yi magana ne na maslaha, kuma na ji daɗi. Saboda mai su 'yan jam'iyyar adawa abin da suke so a yi ɓari su tsinta, kamar yadda su ma suka ɓarar aka tsince, suka ɓarar da kawu, suka ɓarar da Kabir Alasaririn, suka ɓarar da Jobe, suka jefar da Ƙofa, suka jefar da ɗan baiwa Alharuna Makoda Kwankwasa tsince. To hi da suke so yanzu abai ɓarar da wa'annan mutane su tsinta. To kwalelan kare da hanta kura, mai girma Abba ba zai ɓarar da kowa ba, kuma kwamitin sulhu kwanan nan zaka ji ya ɓulla.
Dattijo Sani Garka Ɗan Batta kenan. A dai babun masu martanin akwai matashi Salisu Ado Kwaɗo da ke shugabantar ƙungiyar nan ta Babu Aro Babu Ɗani, inda ke kalaman ƙalubale ga kalaman shugaban jam'iyyar NNPP Honorable Hashimu Suleiman Dungurawa.
Shi mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila dan ya fito ya faɗi gaskiya, babu wani wanda zai fito ijinga a ca a kansa sai wanda baya son gaskiya. To kai shugaban jam'iyyar jihar Kano da ka fito kana ta talla mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila, kada ka manta fa mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila zababbe ne shi, kuma al'ummar jihar Kano ne suka zaɓe shi, musamman yankin kudancin jihar Kano. Tunda ake sanata a yankin Kano ta Kudu babu wani sanata da ya taɓa cin zaɓe da tazarar ƙuri'a irin ta mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. Kai kuma da aka naɗa kama in an barka ko local government ɗinka ba za ka iya ci ba, ballantana ka ci mazaɓarka, ballantana ci local government 16 Kano ta Kudu. To mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila ba fa kashin yarwa bane, ya kamata ka nutsu ka tsaya tsab da kabarka, domin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila burinsa a ci gaba da taimakon al'umma, a inganta al'ummar jihar Kano, a ci gaba da aikace aikace na raya ƙasa. Dan mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila burinsa ayan talaka su ji daɗin rayuwarsu. Ko mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf kai da jinjina mai girma sanatan.
Kano ta Kudu bisa inganta al'ummar yankin Kano ta Kudu dake da kabakin arziki. Yace tun da aka kafa demokaradiyya a jihar Kano a wannan karan babu wani sanata irin mai girma sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila. To kaga mai girma sanatan Kano ta Kudu burinsa ci gaba taimakon dan mai karas dan mai yalo. To don haka mu ba ma son wasu ƙananan maganganu suke fitowa daga wannan layi. To don haka Abdurrahman Kawu Sumaila mu burinsa izo ci gaba da aikace aikace na raya ƙasa ya dinga taimakon al'umma.
To amma Salisu Ado Kwado na bayyana hakan ne a gabar da muka jiyo Gaddafi Salisu Bunkure na wani martanin siyasa ga masu kawo musu rudani a tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Allah isa kama da alheri mai girma gwamna, muna ganin ayyukan da alkhairin da kake ta zuba mana, mun gode, Allah saka da alheri, Allah i riko da hannunka, ubangijin Allah ya kare maka jagoranci, Allah isa kama da alheri mai girma gwamna. Ina mun ji wani ya fito yana sukan gwamnatinka, to ka duba lokacin APC, lokacin Ganduje, ga fashe mana makarantu, ina siyar da filayen, idan ka fashe mana masallatai, ina siyar da filayen. Yanzu dan Allah me zaka ce a nan gurin? Amma wai har da kai ne Balla Naira Sharaɗa, wai zaka fito wai ka soki gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun ji wasu mutum biyu sun fito suna cewa wai Kabiru Alhassan suna yaba mishi. Me Kabiru Alhassan yake? Dama da ku ya zo a lokacin da ina APC, da ku ya zo izo yi muku rabon kuɗi, gashi nan yanzu ma shine ike so jam'iyyar da zai koma zai kwahe ku ya kuma tafiya da ku. Me Kabiru Alhassan yake yi a rarrabin ku da kibiya? Har wai da kuke cewa wai nan ma wai shi yake bada kuri'a. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai tsayan mana da mai kishin mu, mai kishin sa, mai san al'umma, mai girma Honorable Balela Musa Kuruma.
Gaddafi Salisu Bunkure kenan, shi ma dai Bala Kofur Tsakuwa shigowa ya tare da ya ba wa gwamnan Kano kan daƙile batun ƙungiyar nan ta Abba tsaya da ƙafarka.
Ƙara gode mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf akan biyan ma'aikata haƙƙunansu da yake yi, sannan ga gagarumin al'amari da ya ɗauko na biyan kansilolin nan, wannan shi ma wani abu ne wanda ya zama wajibi mu gode masa. Sannan na ƙara kira ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Sani Ahmad Mai Rago da ya taimaka a tabbatar a yi bikin naɗin sarkin dillalan ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Alhaji Muhammadu Baban Yadi. Wannan an yi shi babu shakka rikice-rikice na filaye a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu za su ƙare. Sannan na ƙara kira ga Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo da ya gaggauta baro jam'iyyar APC ya dawo jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan ɗin masoya jar hula dan ya taɓa sawa. Kuma har ya zuwa yau ba wanda zai ce ga laifin da Abdullahi Tijjani Gwarzo yayi aka kore shi daga minista, babu. Illa kawai suna cewa wai shine zai.
Amma wani irin ci gaba ya kawo wa jihar Kano ga misali a matsayinsa na minista?
To ai ya kawo ci gaba da ya kamata mutane su abin nan, amma tunda an cire shi wannan ƙyale magana ci gaba, mu dai muna kiran ya zo ya dawo jam'iyyar NNPP ya shiga tsagin Kwankwasiya dan ya zauna lafiya ya ci gaba da tirisi da mutane domin mutum ne wanda mutane suke kaunarsa.
Bala Kofur Tsakuwa kenan, wala Allah kuma irin wannan rikici na jam'iyyar NNPP ya sanya muka jiyo jam'iyyar PDP na ci gaba da zabarin wasu ahalin jam'iyyar ta NNPP, musamman kalamai na Jamilu Warawa Shamaki lakabin wuken karamar hukumar Kumbotso da ke cewa sun shimfiɗa tabarma domin daitar baga waɗanda aka ɓatawa a tsakar gidan waccan jam'iyya.
Kamar Abdulrahman Kawu Sumaila, Alasar Ririm da Madakin Gini. Wayannan mutane ku abin da nake ba ku shawara ƙarƙashin jagorancin mai gidanmu Honorable Ali Abdullahi Asasa, ku watsar da wannan jam'iyya ta masu kayan gwari, ku shigo tsarin jam'iyyar PDP mai albarka.
Sun ce suna nan akan jam'iyyar su, kawai tsarin Kwankwasiya suka
To ai abin da zan gaya maka, jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya mafitar al'umma, ita ce mafitar talaka, duba da yanzu yadda talaka ike ji a jikinsa. Yanzu ka zo karamar hukumar Kumbotso, zaka ga Honorable Ali Abdullahi Asasa ya ɗinke jam'iyya ta ko ina, mutane farin ciki ake, jam'iyyar PDP ta da karsashinta. To kuma da wannan nake son ƙara bawa shi tsohon ciyaman na karamar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa shawara, da wayannan mutane, wannan izo i maganarsa, wannan izo i maganarsa, kai ma ka dungura musu da jam'iyyar su, ka shigo jam'iyyar PDP, ka haɗu da ɗan uwanka matashi na matasa Honorable Ali Abdullahi Asasa. Ko kuma wayannan da kuke rigima ana wane ne ciyaman yau, gobe ana wane ne ciyaman, duk wanda aka hana ciyaman a cikin ku ya garzayo jam'iyyar PDP, mu zami mai adalci.
Wala'alla irin waɗannan kalamai na Jamilu Warawa Shamaki ya sanya shugaban jam'iyyar ta PDP na Kano, wato Honorable Yusuf Ado Kibiya, ke bayyana tsare-tsare da suka shirya a tsakar gidan jam'iyyar.
Fatanmu shine a samu haɗin kai, wanda na sani kuma muka tabbatar a dukkan shugabanni sun faɗa, magana gida-gida babu, magana yake ta jam'iyyar PDP. Babban abin da zai tafi wanda tafiyar nan zauna lafiya shine mu zauna da gaskiya da amana da kuma biyayya. Duk inda babu shugabanci to an samu matsala. Mu a shirye muke mu ba da shugabanci na gari, mu Tabbatar cewar an samu nasarar abin da aka sa a gaba. Dole shugabanninmu ba su matsayinsu, dole kuma ya tsari wanda zai tabbatar jama'a sun yi sha'awa sun to wannan jami'a ta mu. Muna tabbatarwa da dukkan wanda suka ba mana amana za mu iya mu tabbatar cewar abin da aka bamu mun aiwatar da shi. Fatan mu shine Allah ya kai mu a lokacin zaɓe mu samu mutane na gari, mu tabbatar sun samu dama, Allah ya taimake mu ci zaɓe a kafa gwamnati. Za mu zo tsarin wanda zai canza tunanin al'umma. Duk wani abin da aka yi an yi shi a siyasance bai aiki ba, banda bacin rai da cin amana da kuma dukkan wahalu da aka samu a ƙasar nan ina da nasaba da rashin tsari da kuma rashin gaskiya da adalci. Wannan karar da mu tabbatar mun yi farko dai mun riƙe amana ta shugabanninmu, na biyu kuma mun tabbatar cewa an yi abin da ya kamata bisa tsarin gaskiya da kuma adalci.
To amma shugaban jam'iyyar PDP Honorable Yusuf Adokibi yana bayyana hakan ne a gabar da muka jiyo Aminu Gurgu mai fulo na cewa a kula tsaf gudun kada a yi kitso da kwarkwata.
Duk da naji yan PDP Kwankwasiya wanda suka ɗauko kwangila ta rusa jam'iyyar PDP tun daga ƙasa har ya zuwa sama, kamar Aminu Labaran Baba da Sadiq Wali da Ibrahim Ala Aminu Til. Amma falibanin shi kansa Aminu Labaran Baba, kowa ya ga irin hotunan da ake gilma kan cewar sun zauna da shugaban gwamnatin da ya tsuguna ya haifa wannan gwamnatin, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ana zargin a jiha za su yi mu'amala da wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani dan a rusa jam'iyyar PDP. Cewar yanzu ma uwar jam'iyya ta ƙasa bisa gamsuwa da zaɓen da aka yi ta turo da certificate dukkan wanda aka zaɓa elected a wannan harkar ta shugabancin jam'iyyar PDP an bai certificate domin ya zo ya kama aiki. Duk da cewar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya taimaki Aminu Labaran Baba, shi kansa Dr. Malam Ibrahim Shekarau ya taimaka Sadiq Wali. An yi zargin cewar sun yi mu'amala da gwamnatin Likimodiya, an siyar da jam'iyya, an ba shi kwamishina, saboda haka har aka gama gwamnati yana kan wannan mukami. Sai Ibrahim Little ana zargin cewar ya daina harkar tafiyar Alhaji Atiku Abubakar, ya gamsu da cewar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine jagora, duk da kalaman da duniya ya faɗa kowa ya ji cewar surukuta daban siyasa daban. Dan ya ɗauko Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kaga ba abin mamaki bane. Dan Aminu Gurgu mai fulo shi kansa yanzu ya daina harkar Alhaji Atiku Abubakar, ai ba wani matsala, domin PDP a yanzu tana da zawara a 2027 a ƙasa. Wannan abin da suka ɗauko na rusa jam'iyyar PDP sai dai su rusa kansu da kansu.
Alhaji Aminu Gurgu mai fulo kenan, kuma nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen batun rikice-rikicen jam'iyyu. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙaramar hukumar Dawakin Kudu tare da ɗaukar kalaman Abdulwahab Ayuba Oyoyo da ke wasu jawabai yayin da ƙungiyar su ta Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya suka kai ziyarar taya murna ga Horabiya Lami Uba Dawakin Kudu.
Wannan ƙungiya ta Sama Tsintsiya Ƙasa Kwankwasiya Amana mazaɓu 15 garin Dagaci 31 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Mun zo ne ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuma mazaɓar Dawaki gidan Hajiya Lami, Allah ya saka Hajiya Lami Uba da alkhairi. Hajiya Lami tsohuwar kansaliya ce a riko da aka yi na wata 6 a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Hajiya Lami jajirtacciya ce a gidan tafiyar siyasar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma tafiyar Abba Gida Gida gwamnan jihar Kano, kuma tsohon akanta janar wato kuma kwamishinan gona wato wanda yake da ɗan Juma Yanka Tsare, da kuma ɗan majalisar tarayya Dawakin Kudu da Warawa, da kuma ɗan gado wato Abba Makama Gano, ɗan majalisar jiha, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma wato jagora abokin tafiya tsoho wanda yake dattijo, Allah ya ƙara lafiya baba. Alhaji Rabi na Gwagwa Gano sasarin Kwankwasiya. To ita Hajiya Lami abin da ya samu ka mata wannan ziyara saboda ta yi riƙon kansila kuma ta taimaki al'umma musamman iyayenmu mata. Hajiya Lami muna taya ta murna, kuma yanzu a wannan tafiya da za a yi ta ciyaman na local government wato Sani Ahmad Mai Rago an ba ta kansiliya wato ta riƙo advisor.
Kammala jawabin Abdulwahab Ayuba Oyoyo ke da wuya sai ita ma Hajiya Lami Uba Dawakin Kudu ta yi nata jawabin.
Wannan jagoranci namu tun daga kan mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna yin godiya shugaban ƙasar gobe. Ba abin da za mu ce da shi, kuma ba abin da za mu ce da mai girma gwamnan jihar Kano. Sa sai dai mu ce Ubangiji Allah ya shigo cikin lamarin. Kuma wannan ƙungiya ta Sama Tsintsiya Ƙasa Ba abin da zan ce da ku sai godiya, domin ba ni kaɗai ba ce amma ta kaina kuka fara kawo daɗin wannan abu sosai.
Kwankwasiya Amana.
Shi kuma sasarin Kwankwasiya ina nan zan yi hira ta musamman akan alkhairan abin da Alhaji Rabi'u yake yi, bai ma yi abin da manya na ƙasa suka yi Tashi i gani ana yi. Kuma ni a matsayina Lami Uba Dawakin Kudu, ɗar tafiyar Alhaji Rabi'u. Layi wanda baya tare da Alhaji Rabi'u bana tare da shi. Domin duk abin da ɗan halar yake Alhaji Rabi'u ya yi mu. Ya ɗaga ni ya kuma ɗaga ni. San kuma abin da gobe za ta yi ba. Saboda haka ni ba abin da zan ce da shi sai dai in ce Allah ya raba shi da Hajiya Lafiya. Duk makiyin Alhaji Rabi'u Ubangiji Allah ya mayar mar da kayansa kansa.
Bayan kammala jawabin Lami Uba Dawakin Kudu ne kuma sai muka jiyo guda cikin jagororin jam'iyyar NNPP, wato Honorable Alasan Ogan Boye, shi ma na gabatar da nasa jawabin.
Ƙara jaddada godiya ta ga Lami tsohuwar kansila, ni ma shaida ne akan gudunmuwar da ta bani. Domin gudunmuwoyin da take ba mata, ni ma ta ba 'yata, ni ma zo in tabbatar da duniya da ban faɗa ba, amma yanzu na zo na faɗa. Saboda haka ina daɗa jaddada godiya ta, kuma ina da ƙara godiya akan jagoranmu Alhaji Rabi na Gwaggo. Alhaji Rabi na Gwaggo, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara girma, Allah ya sa ka faka, Allah ya kai ka gaba, Allah ya ƙara ɗaukaka ka.
Honorable Alasan Ogan Boye kenan. A ƙaramar hukumar Garin Malam kuwa Lawan Baka nake Ciromawa ya shigo tare da ya ba wa jagororin jam'iyyar NNPP Kano.
Ya ba ma mai girma madugun ɗariƙa Kwankwasiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna godiya. Ina yaba ma jajirtaccen gwamnanmu Injiniya Abba Kabir Yusuf akan maganganu da kai na kwanaki, mun gode, alsaka da alheri. Sabida haka an ajiye ƙwarya a gurbanta a jihar Kano.
Wani maganganu yayi?
Magana yayi, mai gidansa ne Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shekara 40 suna tare da shi, ya zai je ya mai butulci? Duk wani abu na rayuwa da kake gani ba a samu sai da sila.
Wai aka ce wai yana kamar wai shiga hurumin ayyukansa na gwamnati.
Ai ba wani hurumi da yake shiga. Madugun ɗarikan Kwankwaso ya fi shi sanin komai a gwamnatanci. Kuma Hajiya Yar Ya'u tana ƙara yaba ma mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Shekaran ta 50 tana tare da mai girma madugun ɗarikan Kwankwasiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ciyaman ɗinmu na ƙaramar hukumar Garin Malam, kana tare da Hajiya Yar Ya'u 100%. Jagora ce a ƙaramar hukumar Garin Malam Kura Madobi, saboda tsohuwa ce, mace ce mai kamar da maza, saboda tana taimaka ma al'umma, tana taimaka ma 'yan jam'iyya, kuma tana taimakon mutanen Lawan Bakani ke ciro.
Ba wai ga Lawan Baka nake Ciromawa ba, shi ma dai Dauda mai kayan miya daga karamar hukumar Kura shigowa ya tare da ya ba wa gwamnan Kano kan batun daƙile tsaya da kafarka, ko da dai ya fara ne da ya ba wa Honorable Shehu na Allah Kura.
Mu ma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, ga amanan mu nan kwamishina na kansa Honorable Shehu na Allah gwamnan Kura, a riƙe mana shi hannu biyu, domin wannan ma Allah magana ta domin Allah, ina son ci gaban ka, ina son ci gaban wannan tafiya tamu. Sakamakon wannan aikin zaɓe da aka yi a ƙarƙashin jagorancinsa, an ɗebi matasa talakawa waɗanda ba su da aikin yi, an zuba sun je sun yi aiki, kuma kowa ya je ya karɓi hakinsa a wannan hukuma ta kansa a ƙarƙashin jagorancin Honorable Shehu na Allah gwamnan Kura. Mun yi duba na tsanaki, mun zaga lungu da saƙo domin mu duba mu gani yau wannan aiki da aka ɗauka zaɓe akwai wansa ko akwai ƙanansa ko akwai ɗan wansa ko akwai ɗan ƙanansa ko kuma akwai ɗan matarsa, akwai ɗan uwansa. Dukkanin gurguzun talakawa ne waɗanda suka amfana kuma da wannan harka ta zaɓe. Ina miƙa saƙon godiya ga kansila na mazaɓar Ƙurusuman Honorable Ibrahim Tijjani ITK. A wannan rana an zo an dudduba dukkanin wani lambatu namu da wata kwata tamu, an a'aura su, za a zo a gudanar mana da wannan aiki a wannan yanki namu. Ina ƙara miƙa saƙon godiya ga mai girma ɗan majalisar na namu na Kura Madobi Garin Malam dangane da aikin titi, shi ma a wannan mazaɓa ta yake ta Ƙurusuman. Da ɗan majalisar nan namu na Kura Garin Malam Honorable Dr. Zakariya, shi ma ya yi abin ayaba a wannan mazaɓa tamu.
Dauda mai kayan miya kenan. A babun masu yaban da akwai SA Kyautar Rodi ɗan Agunde da ke yabawa wakilin tarayya na ƙaramar hukumar birni.
Mu dai 'yan Kano Municipal ba abin da za mu ce mazaɓa 13 nan sai dai mu ce san barka. Ba mu zaɓen timin daraba a ƙaramar hukumar birni. Ɗan majalisar tarayya sai dai mu ce maka dingayi dingayi, wannan kujera taka ta zame mana farin wata a municipal gabaki ɗaya mu mazaɓa 13 nan. Wannan ta gomashin aikin ido da ka yi, ɗin latan da ka samu da alkhairin da ka samu a cikin wannan aikin ido da albarkar da aka dinga sa maka, ya Ubangiji Allah ya kai har kabarin mahaifiyarka, kuma Allah ya haskaka wannan kujera taka, Allah ya kawo kujerar da ta fita. Kuma ba zan gushe ba sai na gode wa shugabannin nan na mazaɓa 13 wanda suka zajirce tsakanin maza da mata, tun daga kan hukumar lidoji, kansulolinmu masu albarka guda 13 da su aka yi wannan aikin idan. Kuma ba zan gushe ba sai na gode wa ciyaman ɗinmu Salim Hashim, shugaban ƙaramar hukumar birni, shi ma da jajircewarsa da taimakon vice ɗinsa Jamilu Sharfaɗi da sakatarensa Bashir Sanata, ba abin da za mu ce da ku sai dai mu ce da ku kuma Ubangiji Allah ya sa kun shiga ofis lafiya, Ubangiji Allah ya riko da hannayen ku da wannan ɗan majalisa.
Ba wai ga Hajiya Kyauta Rodi ɗan Agundi ba daga ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Mun jiyo Jibril Salisu na bayyana godiya ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa tagomashin jari da suka samu daga wakilin nasu.
To alhamdulillahi da Allah ya sa muka kasance muna daga cikin waɗanda wannan tagomashi ya same mu. Muna murna kuma mun gode da wannan tagomashi da yake yi, kuma Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan wannan abubuwa da yake yi wa al'umma. Na rabauta da atamfa wacce aka bani yadi 10, alhamdulillah, da kuɗin ɗinki 20,000. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya.
Jibril Salisu kenan. Haka abin yake, inda shi ma matashi Salmana Hassan Sanda ke tasa godiyar ga Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Mun gode wa shi Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum bisa kulawa da yake da 'yan jam'iyya da motsa jam'iyyar ita kanta da kuma 'yan jam'iyyar da kula da irin yanayi da ake ciki da tallafi da ibamu. Muna godiya, muna ƙara godiya, muna kuma fatan Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa 100%. An bani yadi ne na shadda yadi 10 da kuɗi naira 20,000 na ɗinki kenan. Fatan da muke wa shi wannan ɗan majalisa shine Allah ya ɗaukaka, Allah ya ƙara ɗaukakawa, Allah ya kawo matsayi mai girma fiye da haka, Allah ya daɗa ƙarfafa gwiwa wajen sauƙe haƙƙi da yake ga al'ummarsa. Allah ya taimaka. Ina kira da gare shi shine ya ci gaba da irin waɗannan abubuwan saboda shine riƙe al'umma, kuma mun gani duk da dai babu wani abu da zamu ce da hihe dai godiya, amma muna fatan Allah ya sa ya ƙara ƙarfin gwiwa fiye da haka.
Salmana Hassan Sanda kenan.
Yanzu kuwa sai dambarwar jam'iyyar APC.
APC da idan za a tuna tun a jiya da wata sabuwa ta kunno kai a tsakar gidan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, har ta kai ga wasu mambobin ƙungiyar sun dakatar da shugabancin Honorable Ibrahim Soja Kantin Kwari. Sai dai kuma a wannan rana sakataren wannan ƙungiya Honorable Nura na Annabi ya shigo tare da bayyana cewa har yanzu babu wanda suka sani a shugabancin waccar ƙungiya face Honorable Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Wannan sanarwa da ya bayar sanarwa ce mai kama da wasan yara, domin abin da ya faru aka tafi da kujerar Aminu Bulagwale shine zarginsa ne da jam'iyya take yi sakamakon fitar da sanarwar dakatar da tallan jam'iyya a jihar Kano. Wannan shi ya bayu jam'iyya ta kira mu esco mutum 28, kuma da yaddar kowa aka su wutale Aminu Bulagwale, aka dakatar da shi, aka kuma naɗa mana Ibrahim Soja Kantin Kwari. Abun mamaki sai ga sanarwa wai yau an dakatar da Soja, an dawo da Aminu Bulagwale.
Shin waye yanzu shugaban?
Ai Ibrahim Soja Kantin Kwari shine halattaccen shugaba a yanzu, shine a gobe, ba mu san me jibi za ta yi ba. Kuma ina so in tabbatar da al'ummar jihar Kano, duk sanarwar da za a fitar da sunan ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, idan ba daga bakin Nura na Annabi ni ta fita ba, to zancen kuma shugabancin nan da ya kira mu a ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Sakar Sarina da PRO na jam'iyya Alhaji Ahmad S Aruwa suka ba da waccan dakatarwar, to idan har ba daga bakinsa aka ji ba, sun karɓo umarni daga uwar jam'iyya ta ƙasa, to wannan sanarwa da suke bayarwa sanarwa ce da ba ta da tushe.
Nura na Annabi kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum Gawuna Garo, wanda kuma da shi ne shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.